Assalamu alaikum jama'a, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Kamar dai kullum, ni ce Hadiza Aliyu. A yau ma za mu dafa abinci. Kamar yadda nake gaya muku, watan azumi ba watan cin abinci da yawa sai ka cika ka yi kat ɗin nan ka kasa ma tashi ka je ka yi ibada yadda ya kamata, ko kuma in ka fara sallah ka ji gaba ɗaya ka gaji ko kana jin bacci. Ya kamata ka ci abinci wanda zai gina maka jiki, wanda zai taimake ka, sannan kuma wanda ba zai hana ka ibadanka a lokacin da kake buƙata ba. A yau za mu dafa muku chicken soup. Chicken soup ɗin nan kuma kaza ne, sannan sai kayan haɗin da za a yi amfani da su ga su akan tebur ɗinmu, za mu gaya muku. Kada ku manta, a yau ma Chef Rabia ce za ta zo ta yi mana girki, inda za ta girka mana chicken soup. Chicken soup ɗin nan kuma kana iya cin shi a hakan ma, kuma za ka ƙoshi kuma cikin lafiya, sannan za ka tashi ka je ibadanka cikin lafiya. Kada ku matsa ko ina, ni zan je in dawo, amma zan baku da Chef Rabia.
Assalamu alaikum jama'a, to yau ma dai ni na dawo muku. A yau za mu yi chicken soup. Kun san da Ramadan ana buƙatar something light, kamar yadda muka sha faɗa muku a baya. Very light food, saboda wanda zai zama na in ka ci ba za ka ji nauyin tashi ka je ka yi ibada ba, sannan kuma jikinka like kamar ba za ka samu heartburn ba, ba za ka dinga samun wannan ulcer ulcer a Ramadan ba. So yau ma za mu yi chicken soup. Ku zo ku ga yadda za mu yi. To, farko dai zan fara sa butter na. Sorry. Farko zan fara sa butter. The butter is so hard. Sannan zan kawo garlic in zuba. Sai in kawo onions ita ma in zuba. To a nan zan haɗa da onions ɗin da wannan garlic ɗin in soya su da kyau har sai ƙamshinsu ya fara fitowa. A nan zan kawo kazan nan da muka yanka shi ƙanana ƙanana muka yanka shi, so zan zuba shi a cikin tukunyan, sai in shi ma ci gaba da soyawa har sai ya yi fari, ya canza colour ɗin shi. So yanzu a nan kazan ya canza colour kamar yadda kuka gani, ya canza colour. So yanzu zan kawo wannan carrot ɗin, wannan carrot ɗin muka yanka shi ma ƙanana ƙanana, zan zuba a ciki. Sannan zan kawo wannan celery ne, so shi ma zan zuba a ciki. In kun je wajen masu sai da vegetables za su ba ku shi. Sai wannan kuma bell peppers ne, shi ma zan zuba a ciki. Kusan na ce muku chicken soup ne, so za ku iya calling nashi chicken vegetable soup, saboda wa'innan duk abin da muka yi adding yanzu vegetables ne. Zan juya shi sama-sama. Sannan sai in kawo wannan seasoning ne, chicken seasoning ne da kuma spices da chili flakes, sai in zuba. After ya gama zubawa, zan jujjuya. To yanzu a nan zan kawo ruwa in zuba. Ya kuka gani? Ko a nan ku kun san dai soup wannan za ta yi daɗi kuma za ka ci ta kaman abinci. Ba sai ka je ka lalloda ma kanka tuwo ne, shinkafa ne a cikin cikinka ba in an sha ruwa.
A nan na zuba ruwa, zan juya sai in bar shi ya dafu, komai ya dafu gaba ɗaya ya haɗa jikin shi.
Sunana Kamilu Musa, wanda aka fi sani da na Halima, mazaunin Kanya Babba, Jigawa State, Babura Local Government. Muna godiya da wannan titi da aka fara mana daga Babura zuwa Kwanar Dumawa.
Shugaban ƙasa Tinubu, muna godiya da wannan abun da kai mana. Sunana Rabilu Yakubu, ni ma kuma direba ne. Abin da kai mana muna godiya, muna godiya na kan aikin hanyar nan.
Sunana Ma'azu Sani Ma'azu, ni dan asalin jihar Jigawa ne, Babura Local Government, Kanya Babba. Saboda wannan titin da ake yi ko kuma aka ɗauko saura kaɗan a ƙarasa, muna jin daɗi, muna gabatar da kasuwancinmu daga guri zuwa guri. Mukan je kasuwar Babura, Manga, Yakiriya da dai sauransu, da kuma nan garinmu Kanya Babba. Wannan titi ya sa kasuwar nan tana tafiya yadda ya kamata.
Kuma sannan muna neman ƙoƙon mu domin a ƙarasa mana inda ba a ƙarasa ba.
Shugaba Tinubu, sai godiya.
Barkamu da dawowa jama'a. Kamar yadda kuke gani dai, zan ce soup ɗinmu ne ko kuma miyar mu ce ta tafasu, ta dahu. Yanzu ba wai irin dahuwa lugub ɗin nan ba fa, a'a, sama sama. Kun san mun sa vegetables, so kasu dafu lugub gub gub ɗin nan. Yanzu wannan cornflour slurry ne na ɗan sa mai soy sauce, dark soy sauce da ɗan ketchup kaɗan. Su zan saka in yi thickening ɗin soup ɗin. To a nan kuma na gama thickening ɗinta, zan kawo wannan celery leaf sai in gama da miyar. Yanzu shi kenan mun gama miyar, zan kashe gas ɗina. Ya kuka gani? Very simple and light, sannan kuma ga ƙarin lafiya, kuma ba ta cin lokaci wajen dafa ta. Kun ga wannan soup ɗin, zan iya ce muku tafi wani farfesun lafiya a jiki. Shikenan, ku biyo mu ku ga yadda za ta kaya da kuma wanda zai muku testing ya faɗa muku ta yi daɗi ko ba ta yi daɗi ba, sannan kuma za ku iya gwada ta ko ba za ku gwada ba. To masu kallon mu, cikin soup dai ta kammalu. Yanzu zan kawo muku wacce za ta zo ta yi testing ta faɗa muku ko ta yi daɗi ko ba ta yi daɗi ba. Ku gwada ko kar ku gwada, kar ku ce cikin soup da watan azumi ba ku saba gani ba, ba ku saba ci ba, amma in ta gwada za ta faɗa muku daɗinta. To, Hadiza dai za ta shigo, za ta zo ta faɗa muku yadda soup ɗin nan take, da daɗi ko babu daɗi, ku gwada ko kar ku gwada. Na bar ku lafiya.
Bari in shigo da zan shigo da kujerana saboda kin gane. Kar ku ga cewa na je na canza sallah na je na yi. Bismillah. Yau ni kaɗai ne a kicin ɗin nan. Rabia, ba ki shigo ba?
Da
Jama'a, kun ga fuska na da pimples kuwa? Dan Allah, yin akwai maganin pimples ku taimaka wa rayuwata. Na je, woof. That's aha. Okay. Jama'a, bismillah. Kuma kada ku manta, kamar yadda nake faɗa, watan azumi ana so ka ci abu light saboda ka samu ka yi ibada yadda ya kamata. So watan azumi watan ibada ne, a je masallaci a yi sallah, ka a ci a ci a ci. Eat healthy. Duk da dai bana nan lokacin da ta hada. Jama'a, ku rubuta mu a comment section ya ta yi ta hada shi, saboda ya yi daɗi sosai. In fact, ai duk abincin da ake dafawa a kicin ɗin nan daɗi gare shi. Amma wannan idan ya samu fanke, Ko ya dan samu biredi zai shiga gaskiya. Allah ya sani, fanke ko biredi ko kosai. An ce ba a hura abinci in ya shiga baki ko? Allah ya sa kuna shan ruwa lafiya. Assalamu alaikum jama'a.